Alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, a kuma tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka na Buwayar Alkur'ani mai girma. Ina muku barka da dawo hutun rabin lokaci inda muke tattaunawa akan abin da ya shahi ijazul Qur'an, ko muke tattaunawa a cikin ma ijaz din shine fuskar ijazul bayani, inda malam yake mana cikakken bayani akan abin da ya shahi bayanin Alkur'ani da balagarsa da fasaharsa ta hanyar bambance kalmomi waɗanda suke ma'ana ne ɗaya iri ɗaya, amma kuma sai Ƙur'ani ya bambanta su domin sauƙi wurin fahimta, domin sauƙi wurin karanta suwa, domin sauƙi wurin saurare. Malam ya kawo mana misali kamar kalmar sana da kuma am, wanda dukkanin suna ɗaukar shekara, amma kuma kun ji irin da Ƙur'ani ke bambantawa domin ya zamo akwai daɗi, akwai babu gajiyar suwa a wurin sauraron waɗannan kalmomi. Har yanzu dai muna tattaunawa ne da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda kamar yadda kuka sani babban malami ne na Alƙur'ani mai girma, da Alƙur'ani mai girma. Muna fata Allah Ubangiji ya samu ilimi ne albarka. Ba tare ɓata lokaci ba, malam ya ɗauko mana wani bayani bancin wannan misalai da ya ba mu, sai kuma lokaci muna halinsa na zuwa hutun rabin lokaci. Zan sake mai da ku zuwa ga malam domin ci gaba da bayani akan wannan bayani mai daɗi na ijazul bayani da kuma irin girmansa da manufarsa da kuma irin fasaha da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Na tabbatar da za ku kasance tare da mu domin jin wannan bayani da ke ƙara muna natsuwa da imani akan Alƙur'ani mai girma. Malam, muna maka barka da hutu rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam, kai tsaye za ka iya ci gaba da bayanin da ka ɗauko akan wannan fanni na ijazul bayani.
Inda muka tsaya kai shine bayanin abin da ya shafi fasaha a tarkibance.
Na'am.
Da haka fasaha tana zuwa a kalma ita kaɗai idan aka haɗa haruffa da suka yi daidai wanda ba sa wannan, ba sa saɓa ma juna kuma ba sa ƙin juna, ma'ana haruffa da suke jituwa da juna.
Na'am.
To idan aka haɗa suka ba da kalma mai kyau sai ta zama fasihiya, idan ta ba da ma'ana kuma ta saɓa ma ƙa'ida ta Larabci ba.
Na'am. Na'am.
Hakanan kalmomin nan ana iya haɗa su idan aka musu haɗi, aka jera kalmomi kuma jerin ya tafi yanda ya kamata, to shi ma yana ba da ma'ana mai kyau.
Na'am. Na'am.
To idan jerin ya tafi yanda ya kamata ya ba da ma'ana mai kyau, to ya zama yana da fasaha a cikinsa.
Mm. Mm. Na'am.
Kafin a zo kan balaga. Da haka kenan kaga fasaha tana zuwa ga kalma, tana zuwa ga jumla.
Balaga. Mm. Tana zuwa ga jimla. Mm.
Ita ma jumla tana zamantowa fasihiya tunda jumla ita ma jera kalmomi za a yi.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda kalma ta zama fasihiya saboda an jera haruffa masu kyau wanda ba sa ƙin juna, ba sa rashin jituwa, sannan kuma ma'anarsu na tafiya ba saba ma dokoki ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Hakanan su ma kalma idan aka jera kalmomi masu kyau kuma waɗanda ba sa rashin jituwa da juna, sannan kuma har ila yau ba su saɓa ma tsari ba na Larabci, sannan har ila yau kuma suka ba da ma'ana mai kyau, ba su saɓa ma yanda ba su kai ka fahimtar da kai wata mummunar ma'ana ba, to sai ta zama jumla fasiha.
Masu kyau. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi yasa a Larabci sukan samu jumloli sai su kira, suna da jumloli da suke kiransu, suka ɗauke su suka yanke musu hukunci da cewa waƙoƙi ne marasa fasaha.
Mm. Na'am.
Daga ciki akwai wani baiti da suke kawowa na wani mawaƙi da yake ba da labarin kabarin wani mutum ana kiran shi Harb.
Mm. Mm.
Ya ce wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba qabri harbin qabru.
Mm.
Ya ce kabarin wannan bawan Allah Harb yana wani guri ne keɓantacce, guri wanda yake babu komai a kusa da gurin, kuma kusa da shi babu wani kabari kusa da shi.
Mm. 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 Mm.
To sai zamana kalmomin da ya haɗa kalmomi ne waɗanda ba sa jituwa da juna.
Mm. Mm.
Sai zamana karanta shi kansa yana da wahala. Shi yasa malaman Larabci ke cewa yana da wahala kaga mutum ya iya nanata wannan baitin sau uku.
Na'am.
Ya ce wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba qabri harbin qabru.
Na'am. Mm.
Jero su yana da sannan kuma ka san wani abu bayan duk waɗannan abun ba wata ma'ana kirki ke faɗa.
Na'am. Eh, babu ma'ana ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Babu wata ma'ana kirki. Gashi an jero kalmomi sun jeru ga wahala ga kuma yau jerin su bai yi daɗi ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma duk da haka kuma ma'anar ba wata ma'anar kirki.
Kuma ba wata ma'ana.
Me ma'anar a ce kabarin mutum yana gefe guda babu wani kabari tare da shi?
Mm.
Shikenan ba kalmar ma'anarta kana iya isar da ita cikin kalma biyu.
Mm.
Amma aka kawo waɗannan kalmomi sannan kuma akhiran suka zo duk ba su ba da wata ma'ana ba. Kaga saɓanin Alƙur'ani.
Na'am.
Za ga Alƙur'ani duk inda zai kawo kalmomi, za ga ya kawo wasu kalmomi masu daɗi.
Mm. Na'am.
Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila.
Mm.
Kaji kalma mai daɗi sannan kuma ga ma'ana da ta bayar mai kyau.
Na'am. Na'am.
An gane ko?
Mm.
Haka nan ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat.
Mm.
Kaga sun ba da ma'ana. In ma kaga kalma kamar tana da wahala, Za ka samu ma'anarta yana da daɗi.
Ƙwarai kuwa. Mm. Daɗi ƙwarai kuwa.
Kamar yadda Allah ke cewa kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan jeri ne da za ka gan shi kamar yana da wahala, amma kuma za ka ga ya ƙunshi ma'ana mai kyau.
Akwai wahala. Mm. Ma'anar ƙwarai kuwa.
Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada.
Mm. Mm. Na'am.
Sun fi ku dukiya da ƙarfi. Fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum.
Mm.
Kaga an raba.
Mm. Mm.
Fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim.
Mm. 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 Mm.
Ka gani, wa khudtum kalladhi kadu, kuka kutsa da ƙaryatawa kamar yadda su ma suka kutsa, kuma sai irin abin da ya same su ya zo ya same ku.
Mm. Da zai same ku.
Ka gani, ko bai zo ba to akwai yiwuwar ya zo ya same ku, domin abin da kuke aikatawa irin shi suka aikata, sai ukuba ta auka musu, sannan kuma kun ɗauke tafarkin su kuna aikata irin abin da suka aikata.
Mm. Nan gaba zai zo. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kaga ma'ana ce mai gayatul husn.
Mm.
Sannan kuma wahalarsa bayi da wata wahala saboda rabe da mirin.
Mm.
Wahalar ga wanda ke bai iya rabe da mirin ba ko bai san ina abin ya dosa ba, sai ga ya ci kurkuɗan lalbira.
Mm. Na'am.
An gane ko? Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa awla fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a allazina min qablikum bi khalaq. Sai ga shige shigen waɗannan lamirai yana iya sa ga mutum ya rikirkice, ya shigar da lamiri cikin lamiri.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To wannan shine iskalin.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wahalar da yake gani a irin wannan aya, to bai wuce irin shigar da lamiri ya shigin suna juna ba.
Mm. Mm. Mm.
To kaga duk da wannan lamiri, da zarar mutum ya nutsu kuma da zarar mutum ya fahimci abin da ake so a ce, za ga duk bai da wahala, cikin sauƙi ya gano yadda jerin lamirin yake, sannan kuma ga ma'anar da ta bayar.
Ya san ma'anar abin. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga sabanin irin wancan baiti.
Mm. Na'am.
An gane. Haka nan kuma daga ciki ya zama na cewa yanda aka tsara su ya tafi daidai bisa ga tsari na Larabci.
Mm. Mm.
Kada ya zama na lamiri ya koma ga wanda ke gaba.
Mm.
Lamirin ya koma ga wanda ke gaba, sai ka ga abin ya zama wani iri.
Mm.
Ko lamiri ya koma ko gurin da ya kamata a kawo lamiri muttasil sai a kawo shi munfasil.
Mm.
Ko gurin da ya kamata a kawo shi munfasil sai a kawo shi muttasil.
Mm. Sai aka kawo shi muttasil.
An gane ko?
Mm.
Kamar da muke cewa ma za alaiki idza ma kunti jaratana alla yujawiruna illa ki dayyar.
Mm. Mm. Mm.
Maimakon illa iyaki sai kawo illa ki.
Mm.
Kaga illa ki ɗin nan ya canza, ya tsarin bai tafi daidai ba, saboda lokacin da aka ambaci illa, to idan lamiri zai biyo bayan illa, to lamirin munfasil ke biyo bayan illa, ba lamirin muttasil ba irin wannan.
Mm. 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 Na'am. Mm. Muttasil. Mm.
To kawo lamirin muttasil sai ya ji kirkita ma'ana.
Mm. Ma'anar.
Wani kuma yana cewa walau anna majdan akhlada dahra wahidan minan nasi, mene abqa majdahu dahara mut'ima.
Mm. Mm.
Kaga sai ya ce abqa majdahu ad-dahara mut'ima.
Mm. Da'im. Na'am.
Kaga wannan hudin yana komawa ga mut'im.
Na'am.
Sannan ko da ya ambaci mut'im din bai ambaci, ko da ya ambaci lamirin bai ambaci mut'im ba.
Mm. Bai amci mut'im ba. Mm.
Kaga sai ya zama daga lamiri yana komawa ga wanda yake mutaqaddim.
Mm.
An gane ko?
Mm.
To da haka ire-iren waɗannan yana daga cikin abin da wani tsari ke jawo shi.
Na'am.
Sannan kuma in aka kashi haka din sai ya rikirkita ma'ana.
Mm. Na'am.
Ka gani ya ce abqa majdahu dahara mut'ima, sai kaga magana bata fito ba.
Mm. Na'am.
Amma Qur'ani ko da irin wannan gabatarwa sai ga ma'anar ta fito.
Mm.
Kamar da nake cewa fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa.
Mm. Musa. Mm.
Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa.
Musa. Mm.
Ka gani nan an ambaci Musa damiri.
Damiri kahin.
An ambaci damiri kafin makomar damiri shine Musa.
Na'am.
To amma ga na Qur'ani an fahimta.
Na'am.
Me yasa aka fahimta?
Mm.
Saboda dama an riga an yi maganar Annabi Musa ake ta yi kafin wannan ayar.
Bayani. Ƙwarai kuwa. Mm.
Ka gani da haka kafin wannan ayar duka ana magana akan Annabi Musa.
Musa alayhi salatu wassalam.
Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Qala fama balul qurunul ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillahi la yadhillu rabbi wa la yansa. Har zuwa can ƙarshe.
Mm.
Yazo ya ce menene Fir'auna ya kira wasu wannan sahara, suka ce da shi inna lana la ajran in kunna nahnu qala na'am innakum laminal muqarrabin.
Falkas. Mm.
Qalu ya Musa, har aka zo dai fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa.
Mm. Fitar Musa. Mm.
Ko da suka jefa sai Annabi Musa ya ɓoye tsoro a zuciyarsa.
Mm. Na'am. Mm.
Sai Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau.
Mm. Mm. Na'am.
To haka kenan kaga ko da an gabatar da damiri akan suna akan makomarsa, an san saboda labari ake a cikinsa dama cikin gundarin labarin ne an san wa ake magana a kansa.
Kahin. Mm. Kowa ya san da wa ake. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
To da kaga wannan kenan.
To da kaga duk waɗannan na daga haka nan akwai at-taqidi. Taqidi akan kawo magana ta cikurkuɗe, ta shiga cikin juna, wannan ya shiga nan, wannan ya fita nan, a gabatar da wannan, a jinkirtar da wannan, a ɗauko wannan, duk sai abubuwa su cikurkuɗe. To dai irin waɗannan yana daga cikin abin da ke ɓata ma'ana idan fasaha bata bayyana ba.
Fasaha. Mm.
Za kan cikurkuɗa, in wani kan cikurkuɗa labari sai ga ya cikurkuɗa shi sai a kasa gano me yake nufi.
Na'am.
An gane kamar yadda wani mawaƙi yake yabon wani yake cewa wa ma misluhu fin nasi illa mumallakan abuhu abu ummihi illa mumallakan wa ma misluhu fin nasi hayyun yuqaribu illa mumallakan abuhu abu ummihi hayyun yuqaribu.
Mm. Mm.
Sai zamana duk ya ci kurkuɗa, wai yana so ya yabi wani mawaƙi ya ce gaba ɗaya cikin wanda yake so ya yaba, ya ce cikin mutane ba ka samun wani wanda yake kusa da shi ma gurin matsayi sai wanda yake basarake, shine mumallaka.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma basaraken nan uban uwar basaraken shine ubansa. Da haka yana so ya ce shi wannan da yake yabo kawu yake ga basarake, saboda uban uwarsa, uban uwar basaraken shine uban wannan shi wanda yake.
Mm. Mm. Mm.
To sai ya zamana ya yi wani irin haɗowa ya ce wa ma misluhu fin nasi illa mumallakan abuhu abu ummihi hayyun yuqaribuhu abuhu kuma.
Mm. Mm.
Sai zamana wanda ya kamata ya gabatar ya jinkirtar, wanda ya kamata ya jinkirtar, wannan ya magana duk ta ci kurkuɗe gaba ɗaya an kasa gano me ake nufi.
Mm. Wanda ya kamata jinkirtar ya gabatar. Ƙwarai. Na'am.
Duk saboda yana so me ke yana so ya kakkawo su dai ya tsara dai buƙatar shi baiti ya tafi daidai.
Mm.
To ga baiti ya tafi daidai amma kuma ma'ana ta shiga matsala.
Na'am. Mm.
Kaga ba a yi komai ba.
Mm.
Kaga saɓanin Alƙur'anin ya tashi kawo maka irin wannan, zai kawo maka su cikin hikima kuma zai kawo maka su ya gabatar ya jinkirtar duka su ba da ma'ana mai kyau.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai inda Allah ke cewa menene wa in adri a qaribun am ba'i matu adu wa in adri a qaribun am ba'idun matu aduna.
Wato. Na'am. Mm.
A qaribun am ba'idun.
Mm.
Kaga nan aka kawo qaribun am ba'idun, kaga an kawo qaribun da ba'idun a jere, sannan aka kawo matu aduna.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga matu aduna ya zo ƙarshe saboda ayar tana ƙarewa da irin wannan wawun da nun.
Mm. Na'am.
An gane ko? In adri a qaribun matu aduna a qaribun am ba'idun matu innahu ya'lamul jahra min alqawli wa ya'lamu ma taktumun.
Mm.
Kaga duk suna ƙarewa da wawun da nun.
Mm. Wawun da nunun. Mm.
To sai nan aka ce in adri a qaribun matu a qaribun am ba'idun matu aduna.
Mm.
A can kuma yana cewa menene wa in adri a qaribun ma menene a qaribun matu aduna am yaj'alu lahu rabbi amada.
Mm. Rabbi amada. Mm.
Kaga a qaribun matu aduna ba ce a qaribun am ba'idun matu aduna ba, sai aka dawo da matu aduna a qaribun matu aduna am yaj'alu lahu rabbi amada.
Mm. Wato aduna. Mm. Mm. Am yaj'al lahu rabbi amada.
Kaga yaj'alu lahu rabbi amada shine daidai da ba'idun.
Na'am.
Kaga nan sai gashi an kawo an rabe a nan, a nan kuma an haɗe, amma kuma duk kowanne ya zo cikin ma'anar ta tabbata, kuma kowanne an kiyaye usulubi da kyawun magana.
Mm. Ƙwarai. Ma'anar ta ta tabbata. Mm. Mm.
Wannan ayan suna karewa da wawun da nun, wannan kuma ayan suna karewa da alif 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 wannan al-munqaliba alif al-munqaliba an tanwin.
Mm. Na'am.
Sai gashi kuma ya tafi daidai, kuma wannan yayi daidai, wannan yayi daidai.
Na'am.
To kaga wannan usulubi da hikima na Alƙur'ani sai ya zamana ko da an raba su ko a haɗe duk za su zo da hikima.
Na'am. Mm.
To amma ga wannan shi da yake maƙasudinsa shi dai baiti ya haɗu.
Mm.
Sai ga baiti ya haɗu amma ma'ana ta zama ta wauta ta sakarci.
Mm. Na'am.
Ga ma'anar babu wannan. Wani haka nan irin wancan ma'ana da take ta wauta.
Na'am.
Wani yake cewa anna yakunu Abul bariyati Adamu wa abuka wathaqalani anta Muhammadu.
Mm. Mm.
Anna yakunu Abul bariyati Adamu wa abuka wathaqalani anta Muhammadu.
Mm. Mm. Mm.
Abin da yake so ya ce a wannan waƙa, wannan baiti na wauta, ya ce anna yakunu Abul bariyati Adamu.
Mm. Mm.
Kaga daga cikin hikimar mana dama ta Allah ya bai ce alƙur'anin sa shi'iri ba, saboda shi mai shi'iri kawai kayalinsa yake kawa.
Mm. Mm.
Ya ce waki ya zama a ce annabi Adam ne uban 'yan Adam, alhalin wa abuka wathaqalani anta Muhammadu.
Mm. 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 Mm.
Wai abin da yake so ya ce wa anta wa abuka saƙalani, alhalin da kai da babanka kaɗai ku kaɗai ne ma saƙalani, ba ma 'yan adam ba kawai, tunda ka san saƙalani ya ƙunshi 'yan adam da aljanu, sanafurugu lakum ayyuha saƙalani.
Mm. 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 Eh, da aljannu. Mm. Mm.
Ya ce to da kai da babanka ba ma kawai ku ne 'yan adam ba, a'a ku ne 'yan adam da aljanu gaba ɗaya saƙalani sun ƙare a gurin ku ku biyu.
Mm. Kuna Mm. Mm.
To idan saƙalani sun ƙare a gurin ku ku biyu, wa ke maganar annabi Adam a ce shine Abul bashar?
Mm. Shi ne baban ƙwarai kuwa. Mm.
Kaga wannan magana ce ta wauta, magana ce ta sakarci.
Mm. Na'am.
Ka gani maganar annabi Adam alaihi salam ka ce ba shi ba ne Abul bashar, abin da yake haƙiƙa tabbatacciya, Qur'ani ya tabbatar kuma waƙi ya Tabbatar kuma tarihi ya tafi, kuma babu wani mai inkarin wannan.
Mm. Ƙur'ani ya tabbatar, hadis.
Ba a taɓa samun wani ya inkarin cewa Annabi Adam ba shi ba ne baban 'yan Adam ba.
Ƙwarai kuwa. Shi ne baba, ƙwarai kuwa.
Ballantana a buƙaci sai an kafa maka dalili.
Mm.
To amma saboda shi mawaƙi wani sa'in yakan so ya jirkita haƙiƙa saboda biyan buƙatar.
Mm.
Shi dai makasudinsa ya yabi wannan bawan Allah shi kenan. Da haka duk wani sakarci da wani wauta da rashin hankali da zai kawo duk ba ruwansa.
Mm. Ba ruwan shi. Mm.
Sannan bayan wannan wautar da rashin hankali, ga kalmar da ya kawo ba ta ba da ma'ana.
Mm.
Ya ce wa abuka wasaƙalani anta Muhammadu.
Mm.
Yana nufin ya ce anta wa abuka Muhammadu saƙalani.
Mm.
Shine wa abuka wasaƙalani anta Muhammadu. Kaga irin wannan.
Ma'ana ta rikice.
Ma'anar ta rikirkice yadda ya jero ga jerin sakarci, sannan kuma ga abin da ya fi shi sakarci ma'ana.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga duk irin waɗannan maganganu ne na rashin fasaha. Domin sanin irin waɗannan zai sa a san girman Alƙur'ani.
Na'am. Girman Ƙur'ani. Mm.
Ka san yadda Alƙur'ani shi nashi tsarin yake tafe, zai kawo amma zai kawo shi bisa ga tsari kuma zai kawo shi bisa ga ma'ana mai amfani.
Na'am. Na'am.
Ba irin wannan da bai da wata ma'ana ba.
Na'am.
To da haka wannan duk yana daga cikin fasaha. Fasaha takan ƙunshi abu uku. Akwai kalma takan zamanto fasihiya idan an kyautata zaɓenta kuma an kiyaye tsaftace ta daga duk wani tsari na rashin tsari na Larabci ko rashin bin doka ta Larabci, ta bi dokar Larabci, sai kalmar nan ta zama fasiha.
Mm. Mm. Mm.
Sannan bata ƙunshi haruffa wanda suke basa jituwa da juna ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma haka nan akan samu mutum shi ma yakan zamanto fasihi.
Mm.
Ana cewa wane fasihi ne, ma'ana idan ya iya zaɓen kalmomin da yake faɗa.
Mm. Mm.
Ya san kalma kaza guri kaza, kalma kaza ta dace da shi. Ma'ana kaza da yake so ya isar, to kalma kaza in ya zaƙulo ta fi ba da wannan ma'anar fiye da wata kalma. To wannan shi ake kira fasihi.
Mm.
Wanda yake da wannan ya zama fasihi, yana da fasaha.
Na'am.
Shi kuma ita ma jeri yana zamantowa fasihi.
Mm. Mm.
Idan ya zamana jerin ya jeru, ya tafi yanda ya kamata, an yi amfani da kalmomi, sannan kuma tsarin ya tafi yanda ya kamata, sannan ma'anar ta fito, sannan jerin tsarin bai kawo wani ruɗani na fahimta ba.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Ya saka jerin yanda aka jero shi, ya sa ka fahimci ayan nan daidai kamar yadda ka san gini.
Mm. Mm.
A yi gini ga shi buƙatar da ake nema a samu ɗaki, a samu makewayi, a samu waye duk sun samu.
Mm. Mm.
Sannan ƙari akan haka sai aka yi masa tsari wanda yake mai kyau kuma da burgewa da ƙawa da ado.
Mm. Na'am.
To kaga wannan nuran ala nur. Ya fi a ce wannan shi ya iya dai zai sama maka ɗaki.
Mm.
Kai dai buƙatar ka ɗaki, to za a samu ɗaki.
Mm. Eh, amma duk eh, ƙwarai kuwa.
Amma ba ado, duk wanda ya ga gurin ba zai sake kalla ba.
Mm.
Kaga bai yin daidai da wanda ya samar da ɗakin kuma ya samar da ƙawa.
Kuma aka yi samu ado, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ya fi. To ya fi a ce an rasa samu ɗaya ba a samu ɗaya ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma wanda ya samu ɗaki ɗin aka ce ga shi dai ɗaki dai ya samu amma gida bai ganuwa.
Mm.
To shi ko har ya fi wanda za a ce to ga gida dai ado kan ya ci ado amma kuma ba amfanin da za a yi da shi.
Na'am. Mm.
Ba a iya zama a matsayin gida a ciki.
Na'am.
To kaga gara wannan ma da aka samu manufa amma ba a samu komai na ƙawa ba akan wanda shi ga ƙawar amma asalin ma'anar ginin gidan babu.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga Alƙur'ani shi ya zo kamar yadda ka san a gina gida, sannan a gina shi bisa ga duk abin da ake nema a cikin ginin gida ya samu.
Mm.
Sannan kuma ya samu ƙawa wacce ta kai ƙawa.
Mm.
To kaga wannan shine abin da ake nema. Da haka idan ka lura gidaje tanafusi da wannan da ake yi na gasar ginin gida, kowa yana ƙoƙari ya samu waɗannan abu.
Mm. Mm.
Ya zama na cewa gidan nan ya ba da abin da ake buƙata da ake shi na neman gida, sannan kuma ya samu ƙawa na fitar hankali.
Na'am. Mm.
Sai ga wannan gida ne, wancan ma gida ne.
Ƙwarai kuwa.
Abin da wannan gidan ke da shi wancan na da shi.
Mm.
Amma wannan shi saboda yanda ya tsaro wani tsari da designing da wani salo ya ɗara na wancan, to sai ga an raja'a ga wannan.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa.
To haka magana take ita ma ya zamana cewa abin da maganan nan ta ƙunsa ma'ana ta fito, sannan kuma an kyautata zaɓen mata kalmomi.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kyautata zaɓen mata kalmomi bayan shi kuma ya zamana an kyautata mata jera su. An kyautata jera su.
Mm.
To wannan jerin yana daga cikin abin da ke shiga cikin ma'anar balaga.
Na'am.
Da haka ita kaga balaga ta ƙunshi wannan jeri, sannan kuma ta ƙunshi magana ta dace da wurinta.
Mm. Na'am.
Kana iya jero magana ka tsara ga magana ta yi ga kalmomi ka zaɓa, amma kuma inda ka jefa magana ba nan ne gurin jefa ta ba.
Mm. Ba balaga kenan.
Ba balaga. Yawwa, da haka ita balaga shine mutabaqatul kalami lil waqi.
Mm. Mm.
Maganan nan inda ka faɗe ta to ta dace da inda ka faɗe ta.
Mm. Na'am.
Gunda ya kamata ka yi zafi ka yi zafi.
Mm.
Gunda ya kamata ka yi sassauci ka yi sassauci.
Na'am.
Gunda ya kamata ka yi rarrashi ka yi rarrashi.
Mm. Mm.
Gunda ya kamata ka yi roƙo ka yi roƙo.
Mm.
Gunda ya kamata ka yi barazana ka yi barazana. To wannan ita ce balaga.
Mm.
To da haka asalin balaga sanin inda ya dace.
Na'am.
To amma duk balaga In ka isar da magana a gun da ta dace ba ta zamantowa baligiya sai idan ta haɗa da fasaha.
Fasaha.
Da haka kaga fasaha rukuni ne babba daga cikin rukunin balaga.
Tun rukunin balaga, na'am.
Da haka sai an samu kalma ta zama fasihiya, sannan sai a zo a ga magana ta zama baliga, cewa gun da ka faɗe ta ta dace ko bata dace ba.
Magana ta zama baliga. Na'am.
Haka daga cikin kalma da ake buga misali da ita a cikin Alkur'ani wata ta ƙunshi balaga da fasaha shine inda Allah ke cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin.
Na'am.
Wato kalma ce, aya ce ta kai matuƙa gurin fasaha. Allah ce muka yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa an ardihi, ki rene shi, fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam, idan kin ji tsoro a gare shi to ki jefa shi cikin ruwa. Kaga nan umarni guda biyu. An ardihi alqihi, ka gani ki jefa shi, kaga an mata umarni ta shayar da shi, in ta ji tsoro kuma ta jefa shi cikin ruwa.
Umarni na biyu. Na'am. Ta jefa shi.
Kaga umarni biyu.
Na'am.
Wala ta khafi wala tahzani, yani kaga hani shi ma guda biyu, an mata hani da biyu.
Hani. Na'am.
Wala ta khafi, kada ki ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin.
Wala Na'am. Bishara.
Wannan bishara kuma da albishir da ba alƙawari su ma guda biyu. Lalle mu za mu maishe shi zuwa gare ki kuma za mu sanya shi daga cikin manzanni. To kaga waɗannan duka a cikin aya ɗaya wani shi ka duba ga fasaha ta Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Ga umarni, ga hani, ga kuma alƙawari, kuma kowanne ya ƙunshi abu bibbiyu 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 kuma duka a cikin aya guda.
Na'am.
To kaga wannan fasaha ce ta Alƙur'ani wanda ya kai matuƙa gaya. Duka waɗannan ɗan ƙaramin misali ne. In kana duba tafsirai irin na manyan malamai, musamman malaman da suka goge a abin da ya shafi harkar Larabci, kamar Zamakhshari. Kana duba tafsirin Zamakhshari za ka ga irin waɗannan abubuwa na ban mamaki. Idan kana duba tafsirin Ibn Ashur wanda ya suna da At-Tahrir wa Tanwir, za ka ga abin mamaki na abin da ya shafi balaga da fasaha na Alƙur'ani.
Ta Alƙur'ani.
Haka nan littattafan baya-baya akwai littafin Az-Zuhaili, Wahbat Az-Zuhaili, wanda yake da Al-Fiqh al-Islami wa Adillatu. Yana da tafsiri sunan shi At-Tafsirul Munir.
Na'am.
Nan shi ma yana kawo babi na musamman ga abin da ya shafi balaga.
Na'am.
Haka nan idan ka sami littafin Ash-Shawkani da ya yi a Safwatut Tafasir, shi ma yana da ɓangare da ya kawo, yana da babi da yake kawo na musamman da yake kawo abin da ya shafi balaga.
Na'am.
Da haka mahallin shahid, shi balaga shine labari ya isa a inda ya dace. Dacewar labari shine balaga.
Na'am. To ƴan uwa masu kallo da sauraren wannan shiri mai albarka, ku yi haƙuri. Malam ya ɗauko bayani mai kyau akan balagar Alƙur'ani, amma saboda lokaci na nuna mana cewa ba zai jira mu ba, sai dai mu mu jira shi. Za mu yi haƙuri a nan, sai kuma wani shiri na gaba in Allah ya sa muna raye sai mu ji ci gaba ga abin da ya malam ya ɗauko bayani na balagar Alƙur'ani mai girma, da kuma irin yadda bambanta mana fasaha da balaga da suke a cikin Alƙur'ani, da kuma irin yadda kalmomi da waƙe-waƙen Larabawa da suka gabata waɗanda ya ba misali waɗanda babu fasaha babu balaga a cikinsu. Anan nake cewa da ku ni Muhammad Siraju Abubakar na gabatar da wannan shiri, nake cewa mu haɗu a wani shiri na gaba in Allah ya yarda muna rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي